Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Captain Abbas, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda shi kansa yanzu a ƙage yake ya koma ya fara aikin. Har ji yake zaman gidan ya fara isarsa. Don dama ba ƙaramin so yake yi wa aikin nashi ba. Dalilin hakan ne ya sa ya fara ƙirga ranar tafiyarsa. Momi ce zaune a kan kujera, Tima kuwa na gefenta sai zumburo baki take yi gaba tana gunaguni ƙasa-ƙasa. Momi kuwa ko kallon inda take ma bata yi ba, kanta na gefe. Tima da ta ga Momin ba ta da alamun saukowa sai ta ƙara rusuna. Ta haɗiye miyau tare da daidaita bakinta sannan ta ce, "Momi, don Allah ki yi haƙuri ki bar ni na je mana. Allah idan na je ba zan daɗe a can ɗin ba." Tana kawowa nan zai zamo daga kan kujerar ya zube a kan gwiwoyin shi. Tana kawowa nan sai ta zamo daga kan kujerar ta zube a kan gwiwoyinta ta yi kalar tausayi a gaban momin nata. Momin ma sai ta ƙi kallon inda take balle ta san tana yi. "Momi, please." Ta ƙara faɗi kamar za ta yi kuka. Sai a sannan momin ta juyo ta kalle ta suna haɗa idanu sai ta ƙara rausayar da kanta gefe alamar roƙo. Sai kuwa ta ji momin ta ce, "Zan bar ki ki je Tima, amma kuma cikin 2 hours za ki je ki kuma dawo. Idan kika kuskura kika wuce hakan, wallahi ni da ke ne a gidan." Wani tsallen da Tima ta buga ta faɗa jikin momin har sai da ya firgita ta. Sai ta ce, "Haba Tima, me hakan kuma? Kin kuwa san yadda kika tsoratar da ni?" Dariya Timan ta yi sannan ta ce, "Duk murna ce kawai Momi." Allah ya shirya min ke ni kam Tima. Amin Momi na. Ki zauna kina min iya yi a nan yarinya, duk cikin lokacinki ne, ai ni babu abin da ya dame ni. Da wuri ta miƙe da ta ji abin da momin ta faɗa sai ta ce, "Bari in je in dubo Habibu. In faɗa mai zai kai ni unguwa, in baya nan kuma sai ki kira min shi a waya don kar ya yi nisa ya min cikas." Kai momin ta ɗaga mata alamar ta ji, har ta fara tafiya sai momin ta dakatar da ita da faɗin ta ƙyale Habibin kawai don ita bata yarda Habibin ya kai Timan ba. Domin ta riga da ta san halin Timan tsaf. A cewar momin wai Tima ta riga ta raina Habibin, kuma ko da sun fita ba bin maganarsa za ta yi ba sai dai nata. Duk Momi ta yi maganar ne Tima na tsaye a inda ta tsaya tun sanda momin ta dakatar da ita. Sai da ta ji ƙarshen maganar momin kafin ta fara tafiya ta dawo ta zauna a kusa da momin. "To Momi, idan ba shi ɗin ba wa zai kai ni?" Ta jefa wa Momi tambayar. Amsa mata momin ta da faɗin, "Zan roƙi Abbas ne ya kai ki kuma zai jira ki, idan kin gama zai dawo da ke." Kafaɗa ta ɗaga tana kallon momin alamar ta ƙi ita ba ta yadda ba. "Then sai ki yi zamanki a gida abinki tunda ba kya son zuwa, ni kin ga ban da problem." Momin ta faɗa tana mai nuna halin ko in kula a zancen. Da Tima ta ga kamar momin nata da gaske take sai ta ce, "Momi, kin san mugun halin yayan kuwa. Ni dai ki bari Habibu ya kai ni don Allah Momi." Ai na riga da na gama magana ni kam Tima. In ba iskanci ba da Abbas ɗin da Habibin meye bambancin su? Wato don kin ga kin raina Habibin shi yasa kike son shi ya kai ki ko? A'a fa Momi, ya Abbas ɗin ne ni kawai bana so ya kai ni. Ai shi ne daidai ke Tima. Gara yana yin maganin ki. Ai ko in ba haka ba sai ki zaman ki a gida ba lallai babu dole. Za ta yi magana Momi ta dakatar da ita da faɗin, "Idan fa ba za ki ba babu dole na ce. Kuma na san kin ji ni. Ni ba zan canza maganata ba." Ai tana jin hakan ta miƙe don ba ta so ta yi missing ɗin zuwa wajen. "Bari in je in shirya to. Ai da babu gara babu daɗi. Da ya fi miki kam," Momi ta ce mata. Daga nan ta tashi da gudu ta nufi ɗakinta da niyyar shiryawa. Tana shiga ta hau cire kayan da ke jikinta sai da ta cire su gaba ɗaya kafin ta nemi towel ta ɗaura. Kayan da ta cire ɗin ma sai da ta tattare su ta ninke ta buɗe ma'ajiyar kayan wankinta ta jefa su a ciki. Tana juyowa daga wurin sai ta ci karo da ƙadangare mai jan kai a tsakiyar ɗakin. Jikinta take ya fara ƙyarma ta fara rawar baki a wurin. Shi kuwa ƙadangare kansa a sama yana wani jijjigawa alamar da warginsa ya taho. Ai kuwa sai ya ɗan motsa daga inda yake, sai aka yi rashin sa'a inda ya nufa ɗin a nan Tima take tsaye. Wani ihun da Tima ta saka sai da ya firgita duk ahalin gidan gaba ɗaya. Abbas da shigowarsa kenan daga masallacin sallar la'asar yana ƙoƙarin shiga ɗakinsa.
Sai ya jiyo ihunta. Fasa shiga ɗakin nasa ya dawo ya isa main falon gidan, inda shigowarsa ya yi daidai da ɓacewar Momi daga falon, ita ma bin bayanta. Bin bayanta ya yi shi ma ya nufi inda ya ga ta bi hanyar da zai sada mutum da ɗakin Tima suka yi. Tana tafiya yana bin ta a baya ba tare da ta sani ba. Isowar Momi sai ya yi daidai da fitowar Tima daga ɗakin nata a rikice. Sai suka yi karo da Momi, ta kuwa ƙanƙame ta, jikinta sai rawa yake yi, ta kasa cewa komai. Ko faɗan damuwarta ma ta kasa yi illa rintse idanunta da ta yi da ƙarfin gaske. Momi duk ta shiga damuwa, sai tambayar da take ta faman yi amma ko amsa ɗaya ba ta samu ba daga Timan ba. Abbas na isowa sai ya wuce ɗakin nata ya shiga. A nan ya ga ƙadangaren shi ma a nan inda Timan ta gan shi har yanzu bai motsa ba. Sai ya tsaya kallonsa da mamakin ta inda ya shigo ɗakin. Har ya fara rarraba idanunsa a ɗakin, ai kuwa take ya tuna da ranar da ya ga windonta a buɗe har ya mata magana a kan tana rufewa. Tunowa da ya da hakan ya sa ya ɗaga kansa ya kallo ɓangaren da windon yake. Ga mamakinsa sai kuwa ya gan shi a buɗen yau ma. Hatta net ɗin ma ta zuge ta bar shi a buɗe. Ko me fa'idar hakan oho. Zuwa ya yi ya buɗe wurin da take ajiye kayanta da niyyar ɗauko wani abun da zai kama ƙadangaren da shi. Sai kawai ya ɗauko wani farin vest ɗinta ya je ya ɗau ƙadangaren da shi. Ta windon da ta buɗe ɗin ya jefa ƙadangaren tare da vest ɗin gaba ɗaya. Sannan ya juya ya ja ya rurrufe glass da net ɗin sannan ya saki labulen. Ko da ya fito su Momi ba sa inda ya bar su, sai kawai ya wuce falon Momi. A nan ya tarar da su dukkaninsu. Timan ta wani shige jikin Momi kamar mai shirin komawa cikinta. Zama ya zo ya yi shi ma a gefensu, sai Momi ta jefa masa tambayar, wai me a ɗakin ne Abbas? Ina ta tambayar ta ta ƙi ta bani amsa tun ɗazun, sai rawar jiki take yi. Amsa ta yi a taƙaice da faɗin, ƙadangare ne Momi. Baki Momi ta kama sannan ta ce, ikon Allah, ni kam garin yaya kuma ya shiga har cikin ɗakinta. Bai yi magana ba illa ɗaga idanunsa da ya kalli ta, sai ya ji ta matuƙar ba shi tausayi, musamman yadda ya ga duk ta yi laushi. Idanunta a lumshe yake, hakan ya sa ya ƙare mata kallo da kyau. Sai dai da ya lura ba kayan kirki ba ne a jikinta sai ya kau da kansa gefe tare da korar shaiɗan a zuciyarsa. Tambayar da yake so ya mata ne ya sa shi ala dole ba don ya so ba ya sake kallon ta a hakan. Fatima, ya kira sunanta a sanyaye, ta buɗe idanunta ba tare da ta amsa kiran da ya mata ɗin ba. Sanin da ta yi cewa shi ne ya kira ta ya sa ta sauke idanunta a kansa. Ban taɓa cewa ki rufe windon ɗakin ki nan ba? Ya tambaye ta. Ƙasa ta yi da idanunta don ta san taurin kanta ne ya sa ta ƙi rufewa. Ba komai ba. Tambayar ki nake yi fa. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, i ka faɗa yaya. Ok. Ban isa in yi magana ki ji ba ko? Ya faɗa a ɗan harzuƙe. Jin hakan ya sa ta jijjiga kanta alamar a'a. Sai yanzu Momi ta karɓe maganar da faɗin, ai in junanki taurin kai ne kuwa kina tare da wahala wallahi. Ashe ma da gangan kike barin windon kenan, kuma har a miki magana amma ba za ki ji ba. Yanzun to wa gari ya waya. Ran Momi a ɓace yau take sababi ta inda take shiga ba ta nan take sauka ba. Sai da Abbas ya ga kamar ran Momin ƙara ɓaci yake yi kafin ya fara ba ta haƙuri. Musamman da ya lura akalar faɗan na so ya canza gaba ɗaya. Ran dan Momi duk tana masifar ne akan rashin bin maganar Abbas ɗin da take yi ne, ba wai don shigar ƙadangaren ɗakin ba. Tima kuwa tun fara faɗan Momi take zub da ruwan hawaye, don tun ɗazun ba ta yi kukan komai ba tun faruwar al'amarin. Sai yanzu sai hawaye ya ƙi tsayuwa, abin sai ya zame mata biyu. Sosai jikin Abbas ya yi sanyi, sai ya ji ba daɗi, don kana ganin hawayen za ka san cewa kukan daga zuciyarta yake fitowa. Tausayinta yake ji yana ƙaruwar masa a zuciya sosai da sosai, kuma saboda hakan ne ya sa ya yi wa Momi magana a kan ta yi haƙuri. Sai da ya ga komai ya yi normal ne kafin ya ce Tima ta tafi ta sa kaya a jikinta. Ai kuwa ta ƙi ta je fir, sai ma ƙara shigewa jikin Momi da take yi. Ganin hakan ya sa Momi cewa, au ba za ki fatin ba ne ko kin fasa? Sai kawai ta jijjiga kanta, me kenan? Momi ta sake tambayar ta don bata fahimci takamammiyar manufar wannan amsar ba, wato jijjiga kai ɗin da Tima ta yi. Sai Tima ta buɗe baki ta ce, za ni, ban fasa ba Momi. Murmushi Momin ta yi kafin ta ce, ai kuwa dai sarkin yawo babu fushi. Ai kuwa dai sarkin yawo babu fashi, da yake fita unguwa ne.
Sai Timan ta sake ɓoye fuskarta a jikin Momi, ita nan wai ta ji kunya. Tashi maza ki je ki shirya to in ya so sai yayankin ya kai ki, cewar Momi. Sai da Tima ta tashi ta zauna kafin ta ce, Momi to ki raka ni. Duk wannan diramar Abbas na zaune yana kallon su, fuskarsa tallafe da hannayensa, amma bai yi magana ba. Momi ce ta kalle shi wannan karon ba tare da ta amsa maganar da Tima ta yi mata ba. Sai ta dawo da kallonta ga Abbas ta ce masa, ka yi haƙuri don Allah ka kai ta. Wai za ta je birthday party ƙawarta ne. Nan Abba Ibrahim, kuma idan na haɗa ta da Habibu ba dawowa da wuri za ta yi ba. Ka san ta da rashin kunya, shi ya sa nake so ka kai ta. Ai ba komai Momi, ta je ta shirya ɗin sai ta zo kawai mu wuce. Yawwa ɗan albarka, ai na san ba za ka ƙi ba. Daga nan ta dawo da kallonta ga Tima sannan ta ce, tashi mu je to ki shirya. Tashi ta fara sai Momi ta biyo bayanta suka wuce ɗakin nata da Momi. Sai da aka kusan isa ɗakin kafin ta ja ta tsaya. Momi ce ta wuce gaba tare da yin tsaki don ta san manufar yin hakan, domin duk cikin salon tsoro ne irin na Tima. Da ɗari-ɗari ta shirya suka fito daga ɗakin. Momi na ganin ta sa kaya sai ta yi hanyar waje, ita ma sai ta kwaso mayafinta da takalmanta. Ta biyo bayan Momi da gudu sai suka fito a tare. Dariya ne wannan karon ya so ƙwacewa Abbas ganin yadda Tima take tafiya tana waiwayen bayanta. A falon ta ƙarasa shirinta sannan ta je ɗakin mominta ta ɗauko kayan makeup ɗin da ta zo ta yi kwalliyar a falon. Sannan suka fito a tare da Abbas ɗin bayan sun yi sallama da Momi a kan cewa sai sun dawo. Sosai Tima ta yi kyau a cikin shigar da ta yi, sai ta zama tamkar tauraruwa mai haskaka zuciya. Abbas har satar kallonta yake yi tsabar yadda ya ga ta yi shar da ita. Sai da suka hau titi ta ga ya nufi Gashuwa Road, sai a lokacin ta ce masa, yaya ka wuce fa Abba Ibrahim za mu. Ko kula ta bai yi ba ya ci gaba da tuƙinsa. Cikin gari ya wuce da ita, shi kanshi da farko bai san inda za shin ba. Sai da ya ga ya shigo cikin garin kafin ya yanke shawarar zuwa bayan tasha. Ko da suka isa bayan tashar, wuri ya samu ya fakin sannan ya ba ta umarnin fitowa daga motar. Kamar ba za ta fito ba sai kuma ta ga ya ƙure ta da kallo, fuskarsa ba alamun walwala, sai kawai ta buɗe motar ta fita. Bakinta kamar zai faɗi ƙasa tsabar yadda ta turo shi gaba. Dan ita ba ta san me yake nufi da hakan ba. Inda aka ce ya kai ta daban, inda kuma ya kawo ta daban. Haushi ne ya sake cika ta da ta tuno irin roƙon da ta yi kafin Momi ta bar ta zuwa birthday party ɗin. Sai ga shi kuma wannan mutumin ya kama ya yi wani guri da ita. Tafiya kaɗan suka yi sai ta ga ya shiga cikin wani babban shagon kayan makeup. Da kansa ya dinga nuna abin da za a miƙo musu while Tima na zaune a gefe ko kallo bai ishe ta ba. Don ita gaba ɗaya zuciyarta ta tafi ne ga tunanin zai ɓata mata lokaci. Dan ba ta son ta makara zuwa birthday ɗin da ake yi na ƙawarta. Har tana zooming ɗin yadda ƙawayenta za su fara cashewa ba ita. Ta san da tana da waya da yau ɗin nan kira sai ya ishe ta. Haka ya yi sayayyarsa kaca-kaca sannan ya jagorance su suka fito daga shagon. Suka kuma shiga mota. A tunanin Tima daga nan gurin fatin za su wuce don har ta fara murna, amma sai ta ga ya ɗauki wani hanya daban. Haka ya yi ta zaga cikin gari kamar mai neman wani abu. Daga ƙarshe sai ya nufi hanyar gida. Tima ta yi masa magana ya fi sau a ƙirga amma ko kallon ɓangaren da take ma bai yi ba.
Ballantana ya kula ta, balle har ta samu amsar maganar da ta masa. Sai da ta ga ya ɗauki hanyar gidan kafin ta sake masa magana akan batun birthday party ɗin. Duk da ba ta da tabbacin zai amsa mata, amma sai da ta yi don ta san ko bai ba ta amsa ba ai dai ya ji ta. Ga mamakinta kuwa sai ta ji yanzu ya ba ta taƙaitacciyar amsa da ba za ki ba. Ya ba ta amsa ne ba tare da ko kallon kirki ba. Ai tana jin haka sai ta fara bori da kuka don har ga Allah ba ƙaramin haushin fita da shi ɗin nan ta yi yau ba. Da ta sani da ma a daidaitar ta hau. Da ta sani da ma Habibu direban ne ya kai ta. Da ta sani ta yi shi ya fi sau a ƙirga. Shi kuwa ko da ya ga tana kukan sai bai kula ta ba illa juya kan motar da ya shiga. Ya shiga U-turn ya dawo da baya. Murna ta fara da ganin hakan, a tunaninta zai kai ta ne don daman wucewarsu unguwar su Lima. Wato birthday girl kenan da ta ga baya da niyyar shiga shine ta masa magana, da jin amsar da ya bata kuwa sai ta fara wannan iskancin kukan. Hanyar Jerusalem Road ya ɗauka da ke gefen nursing school, sai kuma ta fara tunanin to me suka zo yi a nan kuma. Kar dai wata yarinyar kuma ya kwaso a cikin unguwar nan kuma.
Kau da kai ta gefe tare da jan tsaki a ranta ta kuma faɗin mutum sai kwashe-kwashen tsiya har arnan ma bai bari ba. Yatim Care Foundation, gidan marayu, ta ga yayi fakin a wurin ya fito. Sai da ta yi kalle-kalle kafin ita ma ta fito ta biyo bayansa suka shiga ciki. Sun tarar ma ana wani program sai ba su wani daɗe ba suka fito bayan ya gaggaisa da mutanen wurin akan sai gobe insha Allahu zai dawo. Mota suka koma ya ja ya nufi hanyar gida yanzu kam da suka fito bata wani tsaya mamaki ba. Buɗe bakinta ta yi ta tambaye shi muryar ta sai ta ce yaya yaushe ka san nan wurin? Sai da ya kalle ta kafin ya ce Mahmud ne ya kawo ni. Ni ma kwanaki. Sai ta sake cewa to shi ya Mahmud ɗin wa ya nuna masa ai na ga shi ma bai san nan gari ba. Bai san nan garin ba aka ce. To sai ki jira idan ya zo ki masa wannan tambayar. Yayi magana ne fuskarsa ba yabo ba fallasa sai ta ɗan ji daɗin hakan har ta ji ta samu ƙarfin gwiwar sake yi mishi magana. Ai kuwa ta kuma cewa yaya to ni me yasa ka ƙi ka kai ni inda Mummy ta ce ka kai ni ɗin? Ban yi ra'ayi ba ne. Ya ba ta amsa a taƙaice. Tura baki ta yi gaba sannan ta ce amma yaya ƙawata ce fa ita seatmate ɗina kuma. Ki ce mata ni na hana ki zuwa. Ya ba ta amsa lokacin da yake ƙoƙarin tada mota don Allah ne. Za ta sake yin magana ya dakatar da ita da faɗin ya ishe ni please ki min shiru. Dan dolenta ta yi shiru ba wai don ta gama faɗar abin da ke ranta ba. Suna zuwa gida kuwa ta fice daga motar da gudu ta ciki kamar an jeho ta ta faɗawa Momi a jiki. Tana ƙananun kuka kamar wata yarinya ƙarama. Momi ce ta ce wai ni kam ke kullum ba kya ganin kin ƙara girma ne Tima? Cikin shashsheƙar kuka da jan magana ta ce Momi kin ƙin kai ni fa ya dinga yawo da ni a cikin gari kamar na ce masa ina so. Daidai kenan, maganin irin ku kenan ai. Momi ta faɗa tare da murmushi kwance a kan fuskarta. Momi ke kullum kullum ba za ki bi bayana ba sai shi ko? Allah in Daddy ya dawo sai na faɗa masa ni ma. Tana gama faɗin hakan ta tashi ta ɗakinta da sauri amma sai dai me tana zuwa har ta shiga ta fara zuge zip ɗin rigarta. Ai sai ta tuno da ƙadangaren ɗazun sai kuwa ta fito da gudunta ta dawo falon.
Daidai Abbas ma ya shigo sai ya ganta a guje ke lafiyarki kuwa? Ya jefa mata tambaya da mamakin irin yadda ya ganta kamar an koro ta. Bata kula shi ba sai da ta ga kanta zaune a kusa da mominta kafin ta ɗan ji dama-dama. Abbas ɗin ma ƙarasowa ya zauna a kan kujera yana ta kallon ta so yake ya ji me ya kuma koro ta. Yarinya kamar mai taɓin hankali. Momin ta ce ta sake tambayar ta the same abin da Abbas ɗin ya tambaya sai a sannan ta ce Momi ƙadangare a ɗakin fa kin manta? Kawai Abbas ya ce. Kuma sai a sannan ya ajiye ledojin da ke riƙe a hannun shi. Momi kuwa masifa ta fara mata inda ta ce ba na son hauka ni kin ga Tima. Ƙadangaren da aka fitar tun ɗazun shi ne kike wannan uban gudun a kan shi? Waye ya fitar da shi to? Tima ta sake tambayar Momin. Momin ma amsa ta sake bata da faɗin yayanki mana. Sai ta zaro idonta waje tare da faɗin ya Mahmud ya dawo ne dama. Ɗan kwa Dakuwa Momi ta yi mata don ta san da gangan ta yi tambayar sannan ta ce ba fa na son iskanci. Ya dawo ɗin ne kuma ba za ki gan shi ba ko shi kaɗai ne aka ce yayanki. Ƙasa ta da kanta sai ta jiyo muryar Abbas yana faɗin zo ki kwashi kayan nan. Zo ki kwashe kayan nan a nan ya faɗi tare da nuna mata ledojin da ya shigo da su ɗazu a hannun shi. Da yake a tsare fuska a tamke ya yi magana sai bata wani iya yi ba ta je ta tsuguna ta kwashe ledojin. Ta miƙe tsaye sannan ta kalli inda yake ɗin sai suka haɗa idanu. Sai da ta kau da kanta kafin ta ce ina zan kai kayan. Kallonta ya tsaya yi a ransa yana mamakin yadda yarinyar nan ta gama raina shi gaba ɗaya. Ya kuma rasa dalili. Da yake bai yi magana ba sai ta yi zaton ko bai ji tambayar da ta masa ba ne sai ta sake maimaitawa a karo na biyu. Bai yi niyyar ba ta amsa ba don gani yake kamar iskanci ne ke damunta. Baya ga haka ai ta san dai ita ya yi wa siyayyar tunda da ita suka je. Darajar Momi da ke gurin a zaune ne ya sa shi ba ta amsa da naki ne. Ni kuwa na ce Oga Abbas ɗin Oga Abbas sai a hankali in ba haka ba wa ya san me ke cikin zuciyarka da har kake tunanin Tima ta san cewa siyayyar ta ne kai. Tana jin haka sai ta fara tafiya ba tare da ta kuma masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.